Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabi'atul Adawiya kashi na 24. Take suka zube a ƙasa, saboda ƙafafuwansa sun gaza ɗaukansu. Da ke ta samu kuzarin da ta iya ture shi ta miƙe tana hawaye. Cike da kasala ya miƙe ya isa ya buɗe ƙofar. Ta biyo bayan shi ita ma tana share hawaye tare da mamakin bakon al'amarin da ke son kama ta. Wai na jin rashin daɗin zuciyarta don ta gan shi cikin wannan yanayin. Tafiya suke kamar kurame har suka iso gida. Ta fito, ya miƙa mata leda da ya mata take away ɗazu. Ta amsa tana duban cikin idanunsa. Ya saka mata lallausan murmushi, sai ta haɗe rai tana turo baki. Sannan ta ce, ni dai bana son naci. Mutum ya ta abu kamar wani ƙaton tuzuru. Ka sani kaya na farko kuma kaya na ƙarshe. Tana faɗar hakan ta murguɗa masa baki cike da tsiwa ta wuce da sauri, ta nufi cikin gida. Gudun kada ma ya kama ta, dan ta san halinsa sare zai iya maida ta cikin motar. Jijjiga kansa kawai ya tare da ficewa zuwa gida, yana mai jin sake son kasancewa da ita, amma ya san ba zai samu ba. Falon tsit, alamun babu kowa, don haka da sama ta nufa. Tana shiga ɗakinta ta kwaɓe kayan jikinta ta faɗa ban ɗaki. Ruwa mai zafi ta tara sannan ta shiga ciki. Sai mamakin azabar da ya gana mata take. Sai ta ji kamar wannan ya fi first night ɗinta azaba. Sai kuma ta dafe goshinta tana furta, kai, first night ƙarshe ne fa. Ta jima sosai a ban ɗakin sannan ta fito ta gabatar da sallah. Ta yi ɗan simple make-up ta sauko ƙasa. Ta nufi kicin ta yi warming ɗin kazar da ya siya mata. Sannan ta dawo falo ta ci fiye da rabi, ta kora da fresh milk. Ta je ta wanke hannunta ta dawo ta kwanta akan three seaters. Ta ɗora hannunta akan goshinta tana son jin haushin abin da Hamid ya mata, amma zuciyarta ta ki bata haɗin kai. Sai ma hasko mata dariyarsa tare da matan nan a makaranta kawai take. Ta ja wani irin tsaki ta juya baya tana mai jin wani ɗaci a ranta. Ko a ina ya samo ta? Oho, da shegen son mata kamar na mamajo. Zancen zuci take, amma sai ya fito fili ba tare da ta sani ba. Ta tashi zaune ta zuba tagumi ta ce, me ke damuna wai? Mai babban suna so da ƙauna kenan, wanda na faɗa miki kina yi masa, amma kika musa min. To ga zahirin nan, kina kishin ganinsa da abokiyar karatunsa, wadda tuni ta yi aure har da yaranta. Sun daɗe ba su ga juna ba ne, shi ne sa suka gaisa cike da jin kewa, amma ke duk kin bikin tashi hankalinki a kai. To yanzu shin wani irin zama zaki da Ummul Bait idan kin tare? Sai dai masa shiru don ba ta da amsar da za ta bashi. Ya numfasa, sannan ya ce, dole ki zamo mai ɗauke kai akan duk lamarin da bai shafe ki ba. Haka sai ki rage zafin kishi a ranki. Ki sa ma ranki salama, kuma sai kin cire kunya kina bashi kulawa sosai, ba wai tarin tsiwa ba. Sai kawai ta miƙe ta ce, "Uncle, ni fa tuni na gama gano ka, ka fi son Hamid da ni. To ni dai na ce ba na son shi. Kuma ka sa ya fita daga hanyata tun wuri." Dariyarsa ta ji dab da kunnenta, ta kai hannu ta toshe kunnenta tana turo baki. Mai babban suna kenan. Allah ya cece ki ba da ciki zaki tare ba. Sai ta wani irin zabura. Tana shirin yin magana ta jiyo muryar Ummi tana faɗin, auta ashe kin dawo. Eh Ummi, na dawo tun ɗazu. Madalla, Allah ya sa sakamako ya kyau. Amin ya rabbi. Sai ta isa jikin Ummi ta lafe. Ummi, bana jin motsin yarki, ko tana bacci ne? A'a, yarki dai. Sai ta ɗan yi dariya ta ce, tana baccin kenan. Ko ɗaya, mamanta ce ta zo ta ɗauke ta, ta ce min wai za ta dawo da ita zuwa nan da magariba. Cikin damuwa ta ce, Ummi, in ta ki dawo min da ita fa? Shikenan ta hutashe ki ai. A'a wallahi, ni sai ta bani ‘yata tunda ba ita ta bani ba. A kul, a kul na jikin ce ƙala akan zancen. Haka kada ki sake ki sanar da ubanta. Idan ta dawo da ita shikenan, in kuma ta riƙe kayanta duk ɗaya, kina ji na ko? Eh, ta amsa kamar za ta yi kuka. Madalla, ke ma Allah ya baki naki. Sai ta kauda kanta tare da rufe fuska. Ummi ta yi dariya ta ce, kin ci abinci kuwa? Eh. To tashi mu shiga kicin. Dan na san halinki sarai, yanzu kina iya kwanciya ki baccin nan naki na yamma na asara. Bin bayan Ummi ta zuwa kicin, dan gaskiya dama ta faɗa barcin take so ta yi. Haka Hamidu ya ta jigilar kai ta makaranta, kuma da ta taso ya maido da ita gida. Baya jin gajiya sam, kuma komai aikin da ke gabansa haka zai tsallake ya tafi ɗauko ta. Tun tana wani ɓata rai har ta sake. Sosai suka ƙara shakuwa da juna fiye da kafin ta auri Haidar. Haka bai sake neman ta ba duk kuwa da irin sha'awarta da ke damunsa idan sun haɗu. Ita kam hakan ya mata daɗi, dan dama sosai take fargaban sake shiga hannunsa. Yau ta yi fefarta ta ƙarshe sai kuma fatan samun nasara. Tafe suke suna hirarsu cike da nishaɗi akan hanyarsa ta dawowa daga makaranta. Wani yau dai zan shiga mu gaisa da Ummi, daga nan in ga Ummul Bait, kwana 2 na yi missing ɗinta. Cikin mamaki ta ce, banda wadda kuke tare da ita tsawon sati 2? Ban gane inda zancen ke dosa ba. Kina so ki ce min Ummul ta zo gida koya? Eh, kusan hakan zan ce. Ko kai idanunka bai gane maka ita ba duk tsawon wannan kwanakin da ta shafe tare da ku. Luke Adawiya, ki min bayani yadda zan fahimta da Allah. Shiru ta masa ta ki cewa komai, saboda tana gudun ta sanar da shi cewar matar shi ta zo ta ɗauki ‘yarta, da cewar za ta dawo da ita.
Sai gashi an kwashe sati 2 bata dawo da ita ba. Sannan tana da tabbacin gidansu ta kai ta, kamar yadda kai da ta sanar da ita. Kuma tana da tabbacin bai da masaniya zuwa ɗaukanta da ta yi. Wannan katobara da ta yi ta yi da ta sani ta ƙyale shi ya ji daga bakin Ummi. Aha, ina sauraron ki. Oke, bari mu isa gida sai ka tambayi Ummi, don ita ce a gidan sanda aka zo aka ɗauke ta. Bai kuma cewa komai bai ci gaba da tuƙi, amma ransa in yayi dubu ya ɓaci. Sai a lokacin ne ma ke tuno da wani salo da taku da Zuriya ta tsiro mishi da shi. Kwafa ya jijjiga kai, sai ayyana abin da zai mata yake yi idan har ya tabbata da hannunta a cikin lamarin. Suna isa daidai lokacin Ummi ta fito za ta unguwa ita da direba. Ya gaishe ta, ita kuma a da wuya ta mata a dawo lafiya suka fice. Ta dubi Hamid ta ce, kai ma sai an jima, ka gaishe min da su Hussein. Bai amsa mata ba, sai ta taɓe baki ta yi gaba tana ƙunƙuni. Yana ganin ta shiga ya fito daga mota ya bi bayan ta yana wata irin tafiya mai cike da takama. Har wata iska yake ji tana ratsa masa jijiyoyin jiki cike da annashuwa. Daret sama ya nufa don ya san can zai same ta. Ya tura ƙofar tare da sallama. Jin muryar shi yasa ta jiyo da hanzari ta kafe shi da idanu. Ya ɗan yi murmushi sannan ya langaɓa da kai zuba mata shi ma nashi idanun. Ta haɗiye yawo ƙut ta ce, me kake nema? Ke, ya amsa kai tsaye. Me zan baka? Ta sake tambaya a hankali. Kanki zaki bani. Ya ba ta amsar ba ko kunya. Sai ta zaro idanu tana faɗin, wai kai dan Allah Hamid wani irin mutum ne wanda kunya ta yi wa zuwan dare. Baka san yadda take ba san balle ta raɓe ka. Ni dai dan Allah ka daina min haka. Kuma ka so ma tauna zance kafin ka faɗa. Shigowa ya matse ta a bango yana faɗin, in na kifa. Ta yi shiru, ya ƙara matse ta, ta rintsa idanu. Sai ya soma laliban tawul ɗin da ta ɗaura a jikinta yana son ya kwance. Ta koware hannayenta ta rungume shi ƙamƙam tana hana shi kwancewa. Ya saki dariya, sannan ya ɗaga ta cake ɗora ta akan gado, ya soma ƙoƙarin raba ta da jikinsa. Amma ta ci kwikwiye shi sosai tana cewa, dan Allah ka bari. Yanzu idan Ummi ta dawo ta gan mu fa. Ta san so da ƙauna ne ya kawo hakan, kin ga kenan babu abin da za ta ce. To ni ba na so, kuma zan ji kunyata. Dan girman Allah ka bari sai na tare, kuma wallahi ba ni da lafiya, mara ta ciwo take min. Eh, ai sabis take buƙata, don haka ki saki jikinki, ba zan daɗe ba, 30 minutes kawai ya ishe ni. Sai ta ture shi ta miƙe tsaye ta soma magana cikin faɗa. Ni dai gaskiya ka soma isa ta da jaraba. A ce mutum yana da mata amma ya koma kamar tuzuru? Kai haba, gaskiya da sake. Ba zan sake yarda ka more ni ba in dai ba tarewa ne ba. Salon kai min ciki ka banni da jin kunya, saboda ba damuwarka ba ne? To ka sani yau kam Allah ba zan yadda ba. Idan kuma za ka yi min fyaɗe ne to bismillah, domin ba ni da ƙarfin kare kaina. Basgota ya ta faɗo ƙirjinsa, ya matse ta wanda sai da ta ɗan saki ƙara, sannan ya ɗago fuska a haɗe ya ce, wallahi biki saki min iyaka da halalina ba. Zan nemi lada da ke a duk sanda na so, a kuma sanda na ga dama. Don haka ki yayi faɗa min zancen banza akan haƙƙina. Kuma kin fi kowa sani miji baya wa matarsa fyaɗe. Saboda haka na sake jin wannan kalma a bakinki abin da zan miki ba zai faɗi ba. Don haka in kunne ya ji gangar jiki ta tsira. Da haka ya sake ta, sannan ya tura ta baya, shi kuma ya fice fuwu. Da basta zauna a gefen gado, ta tallafe kumatunta tana mai jin ɓacin rai. Gani take kamar bata kyauta masa ba, amma kuma ai gara hakan da a ce ya neme ta a gidansu. Kai, Allah ba zan iya ba, abin kunyar yayi yawa, ta furta a fili, sai kuma ta kwanta tana kallon silin. Daga jiya zuwa yau ta kasa gane me ke damunta. Kasala take ji da ciwon mara kaɗan-kaɗan, kuma ta san lokacin period ɗinta bai yi ba. Ganin tunanin ba zai barta ba sai kawai ta tashi ta faɗa ban ɗaki. Ta jima a ciki sannan ta fito ta yi shafe-shafenta. Ta sa wata vest mai hannun bura da ta kama ta sosai, sannan ta sa ɗan ƙaramin siket iyaka gwiwarta. Sannan ta yi wa jikinta ɓarin turare masu taushin ƙamshi, sai atishawa take zubawa. Ta lalubo after dress mai laushi wacce ke da duhu ta ɗora a saman kayan, sannan ta fito zuwa ƙasa. Abun mamaki sai ta same shi a zaune shi da Maryam da Kairi suna ta hira cikin nishaɗi. Kamar ba shi ne ya fito cikin fushi ba. Sai kawai ta coge tana kallon su. Shi kuma ya ƙi duban inda take, sai ma gyara zama da yana cewa Maryam, wai yaushe zaki aure ne? Carab Kairi ta amshe ta ce, abokinka take so, wani waye Dr. Suwaidi. A fusace Maryam ta kai mata duka ta kauce tana dariya. Shi ma dariya ya sa ce, kin gane ko Maryam, in dai kina son ɗan fillan nan ki sanar da ni sai in haɗa ku. Maryam ta dafe kai cike da takaici ta ce, ya Hamid ƙarya fa take yi. Kai har ka yarda da sharrin Kairi? To ni ban ma taɓa ganin sa ba, kuma ni na ma kusa aure. Bari ma in nuna maka hoton mijin da zan aura. Kallon hoton yayi, sai ya ɗago ce, dama ke ce yarinyar da barista Kasim zai aura? Eh, ka san shi ne? Sosai ma, tare muka yi karatu fa, tun daga firamare har zuwa sakandare. Sanda za mu shiga university ne muka rabu, amma duk da haka muna zumunci sosai da juna. Ikon Allah, lallai kun daɗe da juna. Haƙƙun, gaskiya kin yi dacen miji, ba shi da hayaniya sam, ga tarin ilimin boko da na addini. Sai da ta ɗan sauke kanta ƙasa sannan ta amsa, to na gode wa Allah. Ya yi murmushi, ya ce, wato kunya adon mata ya motsa. A da wuya ta yi carab ta amshe.
Tabbas haka ne, kunya adonmu ne mu mata, haka kuma rashin kunya adon wasu mazajen ne, musamman ma likitoci. Suka sa dariya sosai don sun gama sanin inda zancen ta ya dosa. Sai ta haɗe rai ta ce, ku kuma yaushe kuka zo ban ji motsin ku ba? Sanda kike tsaka da soyewa muka iso. Harara ta dalla wa Kairi. Ta ce, eh, ai dama idan biki ba biki cika kanwar o'o ba. Ta faɗi hakan tana kallon Hamid. Sai ya ɗan sosa kansa tare da miƙewa, ya ce, sai an ji ku. Idan Ummi ta da a ce mata zan dawo da daddare don ina son magana da ita. Suka amsa masa da to. Ya fice yana wagen Adawiya wacce ta ƙi kallonsa, balle ya sa ran ko za ta rako shi bakin mota. Yana fita ta nufi dining tana cewa, ƙishirwa nake ji, wanda zai ci bismillah. Kafin ta zauna sai da ta cire after dress ɗinta ta ajiye a gefe. Suna kammala kai da ta dube ta ta ce, amma dai sis Adawiya ba ƙaramin yar bakin ciki ba ce ke. Kallon neman ƙarin bayani ta yi mata. Sai da ta kora ruwa sannan ta ɗora. Yanzu dan Allah kina sanye da wannan shigar mai mugun burgewa amma kika rufe mijinki halalinsa bayan kin san tarin ladan da zaki samu? Wani irin uban tsaki ta ja sannan ta miƙe ta bar gurin. Sai Maryam ta biyo ta tana faɗin, magana kai da fa abin dubawa ce bestie. Sai kawai ta kauda kanta gefe ba tare da ta ce komai ba. Kyale ta Maryam, kishiya dai take da ita, kuma wadda ta san kan duniya sosai. Idan kin ga dama ki gyara ki soma ba mijinki kulawa, wannan ruwanki ne. Duk yadda kika ga dama ki yi Alawiya, ni kam na daina faɗa miki gaskiya. Maryam ta amshe da Allah bai ki gyara, yadda kike ba Hamid kulawa bai yi ba. Ɗazun fa ya so ki masa rakiya amma kika yi biris da shi, kuma gaskiya hakan bai dace ba sam. Ta ce da su kawai ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Kawai ta zame ta kwanta akan kujera two seaters tare da dafe goshinta da hannun dama. Tabbas ta san maganarsa gaskiya ce, amma ita kan ba za ta iya biye mishi sai abin kunya ba. Wance ma da ya samu banza don ta rasa mafita ne da ba za ta bari ba. Hirarsu suka ci gaba da yi suna sharhi akan fim ɗin da suke kallo, ita kuwa ta yi lamo kamar mai bacci. Ko da ya da daddare bata bari sun haɗu ba, shi ma bai neme ta ba. Bayan tafiyar su Ummi ta zo har ɗakinta, ta yi ta mata faɗa akan abin da ta yi masa. Haƙuri ta bata tare da kawo mata uzurin marata ne yake mata ciwo, shi yasa bata fito ba. Dan da Hamid ya tafi sai da ya shafe kwanaki 4 bai zo gidan ba, kuma bai kira ta a waya ba. Abin da sai ya dame ta. Kewarsa take ji kamar me, har abin ya soma bata tsoro, saboda son jin kasancewa da shi ya fi damunta, ba wai ta ido biyu da shi ba. Sai ta ɗauko waya kamar za ta kira shi sai kuma ta aje tana hararar waya. Ranar da ya cika kwana na 6 sai ta kasa daurewa, ta fito suku ta nufi garden. Ta zauna akan grass carpet ta soma kuka mara sauti. Sai da ta mai isa ta sannan ta yi shiru, ta jawo wayarta ta soma dialing ɗin nan basa. Har ta yi ringing ta katse bai ɗaga ba. Sai da ta kira shi sau uku, amma bai ɗauka ba. Sai ta ƙara shiga damuwa. Ta buɗe data, ta shiga cikin WhatsApp, sai ta gan shi online. Ta turo baki kamar za ta fashe da kuka. Wato wulaƙanci ne sa yana ganin kiranta ya ƙi ɗagawa. Ta furta hakan cike da jin haushi. Haka nan ta tura mishi da sallama. Ga mamakinta sai ya amsa. Sai ta ƙara rubuta mishi, ina ka shiga ne sati ɗaya baka leƙo mu ba? Sai ya amsa mata da wai ina ta neman maganin tuzuranci ne, gudun kada in zo in ishe ki da jaraba. Alhalin ina da abincin ruhi na a gida mai diri, sura da kuma kyau mai matuƙar ɗaukar hankali. Wata irin ƙara ta ƙwalla sanda ta gama karantawa, ta yi jifa da wayar, ta soke kanta a tsakanin cinyoyinta ta fashe da kuka mai cin rai. Bata san iya tsawon lokacin da ta ɗauka tana kukan ba, ta dai ji kanta ya fara juya mata, zuciyarta na kai kawo. Sai ta miƙe tana tangaɗi ta nufi cikin gida, ko ta kan wayarta ta ma da ta jifa da shi bata bi ba. Tana isa ɗakinta ta faɗa toilet ta soma kwarara amai. Bayan ta gama ta wanke bakinta, sannan ta fito ta kwanta a ƙasa akan kafet, ta limshe idanunta tana kiran sunan Allah. A take kuwa ta ji malolan da ya tsaya mata a wuya ya wuce. Ta buɗe idanunta wasu hawaye masu zafi suka sauko mata. A hankali ta furta, wallahi sai ka san kayi da ‘yar halak. Allah ya kai mu nan da kwana 4 in tare. Sai ka zub da hawaye kamar yadda ka sa nima na zub da nawa. Kuma zan baka mamaki idan har ka sake kira min sunan wata banza. A yi haƙuri dai mai babban suna. Yanzu fa ba da ba ne, girma ya kama ki, da haka an tauna a hura. To uncle, na gode. Daga haka ta rintse idon ta bacci mai daɗi ya gaba da ita. Hamid ko yana ganin ta sauka ya soma dariya, saboda ya san tabbas kumallon matan ya motsa. Kulle ofis ɗinsa ya fice daga asibitin. Ya tsaya ya saya mata fruit masu yawa, ya kuma shiga wani mall ya siyo mata chocolate da sauran kayan zaƙi, sannan ya haɗo mata da drinks da masu mix da madara. A taƙaice dai komai da ya san tana so sai da ya mata shopping ɗinsa. A ƙarshe ya nufi gidan yana mai cike da nishaɗi. Cikin bacci ta ji ana shafa mata fuska tare da hura mata iska mai ɗumi-ɗumi a cikin kunne. Shure jikinta ta yi guri ɗaya ta sauke numfashi da sauri. Jin sautin numfashinsa cikin kunnenta ta yi hanzarin tashi zaune, tana bin shi da kallo. Sai ya kanne mata ido ɗaya, sannan ya matso ya shige jikinta. Ya so ma bata wani irin hot romance. Ture shi ta yi da sauri ta miƙe ta koma gefen gadon ta zauna. So take ta yi masa rashin mutunci, amma ta kasa tuna me za ta ce mishi.
Domin ganinsa da ta yi sosai ya haifar mata da sanyi a cikin ranta. Zama ya a gefenta ya haɗe hannayensa wuri ɗaya, ya ce, "I'm sorry, my heartbeat. Na san ban kyauta momin little brother ba, amma ina mai neman afuwarki ba don halina ba." Wani irin kallo ta watsa mishi, sai ya shafi sumar kansa tare da manna jikinsa da nata. Ya ce, "Na gano shiga ciki a tare da ke haske na. To don Allah ki bar sa damuwa a ranki ko don lafiyar bebinmu." Kafe shi tai da idanu, waye yake da cikin? Ke. Ba shiri ta miƙe tsaye ta so mai yarfa hannaye tana bubbuga kafa. Ta ce, "Wallahi ka fice min daga ɗaki tun da sharri ne ya kawo ka, idan kuma ka ki Allah yanzu zan haɗa ka da Ummi." Sai ya kwanta ya ɗaiɗai akan gadon yana jifanta da wani kallo wanda ya jefa ta cikin wani irin hali na son jinta kusa da shi. "Yarinya, idan zaki zo ki zo in baki zuma ko kya ji ƙarfin jikinki. In kuma zaki tsaya min salo ne sai in yi tafiya ta in barki da jarabarki. Dama ita ce ta motsa miki kika taso ni ina tsakiyar aiki na." Bata san lokacin da ta hau gadon ba ta soma kai mishi duka tana kukan shagwaba. Shi ko sai dariya yake mata. Sai da ta ji ta gaji sannan ta zame ta kwanta akan kirjinsa tana mai da numfashi. Shi kuma ya soma shafa gashinta tare da yi mata wani salo mai wuyar fassara. Take ta samu kanta da kasa jurewa. Ita ma ta soma maida mishi da martani idanunta a kulle. Kallonta yake cike da jin daɗi. Ya soma bin hanyar samun lada ba tare da ya samu ƙorafin komai daga wurinta ba. Sai da komai ya kammala sannan ta soma bore har da kukanta. Dariya ta bashi sosai. Cikin dariya ce, "Kin ga malamar su ya ishe ni wannan kukan gulman da kike. Kin gama kwasar daɗi kin zo zaki dame ni da kukan ƙarya?" Duka ta kai mai tana ɗan gyara bargon da ta rufe da shi. Shi kuma ya janye bargon gefe ya kwanta ɗaya ɗaya yana kallonta. Da sauri ta kuma rufe musu jiki tana faɗan, "Kai wani irin mara kunya ne. Yanzu idan Ummi ta shigo ta gama a haka ya za mu yi? Kin manta Ummi ba ta nan? Tana gidan su Ubayi sunan yaron Ayub." "Oh, ni na ma manta. To na tuna miki yanzu." Hararar shi ta yi, shi kuma ya kawai bakinta sumba. Ta yi saurin kaucewa ta miƙe ta shiga ban ɗaki da gudu. Dariya ya sa mata sannan ya gyara kwanciya yana mai jin wani irin farin ciki yana kwararo mishi. A hankali ya furta, "Allah ya bar mu tare, Rabi'a." Ko da ta fito bata same shi a cikin ɗakin ba. Ta taɓe baki tare da ƙara sa gaban madubi ta soma shafa mai. Ƙasan zuciyarta ko cike take da farin ciki wanda ta kasa gane ko na meye. Wani irin yara take ji idan ta tuno abin da ya wakana a tsakaninsu lokaci kaɗan da ya wuce. A haka ta kammala shirya tana ta tunane-tunane, kuma ta kasa samun ƙwarin gwiwa ɗaukar matakin da ta ci alwashin za ta ɗauka a kansa. San bata ma yarda da zancen cikin da ya ce tana da shi ba. A haka Ummi ta turo ƙofar ta shigo, sai ta ganta riƙe da hand dryer tana busar da sumar kanta. Cike da rashin gaskiya ta saki dryer ta tafi ta rungume Ummi tana mata sannu da zuwa, tare da ɓoye fuskarta a jikinta. Ummi ta ɗago ta ta tsira mata idanu cike da zargin wani abu, sai kuma ta yi murmushi ta ce, "Auta, ba za dai ki daina halinki ba ko?" "Ummi, me na yi kuma?" "Barin Hamid shi kaɗai mana da kike a zaune a falo." Sai ta ɗan dafe goshinta kamar bata san komai ba, ta ce, "Ayya Ummi, sorry, ban san ya zo ba, bari na ƙarasa yanzu nan zan fito." Ummi ta gyaɗa mata kai cike da jin daɗin kulawa da ta nuna a kansa, sannan ta fice tana faɗin, "To ki hanzarta don Allah." Tana saukowa daidai shi kuma ya miƙe yana wa Ummi sallama, da haka sai kawai ta bi bayansa. A cikin mota suka zauna, ta dube shi dariya ya ƙwace mata, shi kuma ya zuba mata idanu cike da sha'awa. Sai ta gintse dariya ta ce, "Me yasa ka fita ba tare da ka tsaftace jikinka ba?" Sai da ya ƙasa da muryarsa sannan ya amsa, My heart, Allah da ƙyar na sha, domin kaɗan ya rage Ummi bata same ni a cikin ɗakin ki ba, saboda kina shiga wanka na jidirin motarta, ko da na leƙa ta windo sai kawai na ga ita ce ta dawo. Ai a gaggauce na zura kayana na sauko ƙasa, na kunna TV na soma kallon dole, na yi fuskata kamar ina jiran saukowarki." Adawiya ta kwashe da dariya ta ce, "Lalle, ashe kaɗan ya rage maza su kwashi kunya. Ke dai bari kawai, ai tuni na ma kwashi abina. Da kyau, hakan yayi." Sai ya murmushi ya ce, "Kin san Allah, ban taɓa jin kunya irin ta yau ba. Dan gani nake kamar Ummi ta gane." "O, ashe dai kana da kunyar ban sani ba." Murɗe mata kunne yayi, ta ɗan saki ƙara. Ya kuma matsewa yana faɗin, "Ai duk ke kika ja min komai." Cikin rintsi ido ta ce, "Ni kan kada kai min sharri. Kai dai ka ce jaraba ka ce ta haifar da komai ba ni ba." Ya janyo ta jikinsa yana raɗa mata, "Allah ranar da kika tare ba zan baki ki rintsa ba, dan sai na nuna miki ƙarshen jaraba." Lallai ma Hamid ɗin nan. To sai in hana tarewa, ai, ni kaza. Masu saurare, ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.